أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النون والميم المشددتين والميم الساكنة. وأظهر الغنة من نون ومن ميم إذا ما شدد، وأخفيا الميم إن تسكن بغنة لدى باء على المختار من أهل الأدى. Wannan babi zai mana bayani akan hukunce-hukuncen annunu wal mimul mushaddadataini, hukuncin nunun da mimun masu shadda, sannan kuma da hukunce-hukuncen almimu sakina. Ya fara a cikin baiti na 62: wa azhiril ghunnata min nunin wa min mimin idza ma shuddida. Wato duk lokacin da aka samu nunun ko mimun masu shadda, al-imam al-jazari yake cewa wa azhiril gunna, to a lokacin sai ka bayyana da gunna. Idan ba manta ba, da muna karatun sifatul huruf mun ce gunna tana daga cikin sifatul lazima, don haka bayyanar da siffar gunna wajibi ne ga nunun mai shadda da kuma mimun mai shadda. Menene gunna? Al-ghunnatu lughatan, abinda aka ce magunna ga luga, sautun lahu raninun, wani sauti ne wanda ke da wata gunza, ya khuruju min al-khayshum, kuma yana fita daga gora hanci. Wasu lahan, a bayanin malaman tajwidi, sautun mustaqirrun, sauti ne wanda yake tabbatacce, fi jismin nuni, a jikin nunun, walau tanwinan, ko da kuwa nunu in cikin tanwin jiki, sannan kuma wal mim, sannan kuma a cikin jikin mimun. Wato a jikin nunun da jikin mimun nan ake samun gunna, suke doka hukuncin al-izharul gunna. So da yawa idan nunun ko mimun suna da shadda, sai ka ji idan wani zai furci da su, zai karanta su, sai ka ji ya sanya musu wata ya'un ta madda, kamar innal ladina, innal ladina, yace innal ladina, innal ladina, kaga an ƙara ya'un. Ko kuma wa imma fidaa, sai ce wa imma, wa imma, kaga an ƙara ya'un. To wannan ƙarin makarantar alkur'ani mai girma sai ya yi taka tsantsan a wajen kula da kiyayewa, domin kada ya zama sautin gunna ya koma tare da jan madda. Hukuncin nunin mai shadda da kuma mimun mai shadda ana kira hukunci su al-izharul gunna, al-izharul gunna. To sai ce wa akhfiyan al-mima in taskun, kai ikhfa'i, ka ɓoye mimun idan ta zo da ɗauri, bi gunnatin, tare da wanzar da gunna a wajen karanta ta, lada ba'in, idan ba'un ta zo bayanta, alal mukhtar min ahli al'ada. Wannan shine zababban magana a wajen ma'abuta karatun alkur'ani mai girma. Ashe kaga kenan abin da yake nufi da cewa kai ikhfa'i a wajen mimu sakina idan ba'un ta zo bayanta, wannan yana so ya gwada maka cewa da ya ce alal mukhtar, akwai malaman suke cewa abin da ya kamata wa mimun wadda ba'un ta zo bayanta a yi mata idgami, a ce tarmihib bi hijara, ai idgamin kamil, a shigar da mimun a cikin ba'un. Akwai masu wannan. Sannan akwai masu cewa ai izhari, tarmihim bi hijara, ba wani tsayawa a wata gunna ta ikhfa'i. To duka cewa da ya alal mukhtar, to yana nuna mace cewa wannan shine zababban magana, a yi mata ikhfa'i, ai ikhfa'i ga mimu sakina wadda ba'un ta zo bayanta. Wato hukunci na farko daga cikin hukuncen-hukuncen mimu sakina guda uku shine al-ikhfa'u shafawi. Sai fara da wani ikhfa'i, al-ikhfa'u shafawi, wanda shine idan ba'un ta zo bayan mimu sakina, to hukunci ya tabbata a matsayin al-ikhfa'u shafawi. Mu bai wannan ko? Misali, wa man ya'tasim billah yawma hum barizun tarmihim bihijara. Kaga duka wannan mimu da makaranta mimu ce wadda ta zo asliya, wato daurin nata ita mimun ya zama asliya ne.
Ɗauri ne na asali. An fahimci wannan ko? Ko kuma idan ɗaurin ita mimun ya zo arid, duka ɗaya ne. In dai an samu mimun sakina ko da ɗaurin arid ne, to za a yi wannan ikhfa'u shafawi idan ba'un ta zo baya, kamar a wajen Yaqub al-Hadrami da kuma Abu Amr al-Basri a wajen al-Idgham al-Kabir. Kaga suna cewa wallahu a'lam bishakirin, a'lamu, to sai a daura mimun ai mata ikhfa'i a cikin ba'un, sai ka ce a'lam bi. To kaga wannan mimun daurin ta ai arid ne, don ba asalin ba dauri ba ne, rafa ce gare shi. Wallahu a'lam bishakirin. To kaga wannan yana nuna mana cewa kenan ko daurin na asali ne ko ba na asali ba ne, arid ne, duka hukunci yana zama ko idgamul sagir ko idgamul kabir. Na'am, kun ga a cikin waƙa bai magana akan al-idgham ba, sai kawo magana ikhfa'i na farko, sai kuma daga ƙarshe sai ce wa azhirannaha inda baqi al-ahrufi. To ina idgami kenan? To al-imam al-jazari bai yi magana ƙarara ba game da al-idgham al-mutamathilaini ko al-idgham shafawi, domin a can baya yayi maganar sa. To shi yasa ɗauka cewa tunda ya riga ya maganar sa ba sai ya sake dawo da maganar ba. Da yake cewa wa awwalai mithlin wa jinsin in sakan adghim, mun tuna wannan ko? In aka samu harfa biyu waɗanda suke mai ta su ɗaya, sifa su ɗaya, na farko ya zo da dauri, biyu ya zo da wasali, to sai ya ce adghim, to kai masa idgami. To kaga wannan shine ɗauke wannan idgamin daga cewa ba sai ya sake maimaita shi ba, saboda a can baya ya ambace shi a wajen al-idgham al-mutamathilain. To sai ya ci gaba da cewa wa azhirannaha inda baqi al-ahrufi wahdhar lada wawin wa fa'an takhtafi. Yace wa azhirannaha, kuma sai ka bayyanar da al-mim sakina, ka bayyanar da ita inda baqi al-ahrufi, a wajen sauran haruffa baki ɗaya. Wayannan ne sauran haruffa? Shine idan ka ɗebe harfin ikhfa'i shine alba, sannan ka ɗebe harfin al-idgham al-mutamathilaini ko al-idgham ash-shafawi shine mimun. To idan ka ɗebe ba'un da mimun, sauran haruffa guda 26 to su ne baqil ahrufi, su ne sauran haruffa. To idan suka zo, to zaka bayyana da zaka izhari ga al-mimu sakina wanda ake kira al-izharu shafawi, al-izharu shafawi. Wa hadar lada wawin wa fa'an takhtafi, sai ce kuma sai kai sauna a wajen wawun da fa'un an takhtafi, domin kada ka ɓoye mafitar su. So da yawa idan mutum zai furci da fa'un ko wawun a wajen al-izharu shafawi, sai ka iske in bai taka tsantsan ba, to zai ɓoye mafitar fa'un ko kuma zai ɓoye mafitar wawun. Misali, alaihim waladdallin, alaihim wa, to kada mutum ce alaihim waladdallin, alaihim wa, kaga yin haka ya ɓoye mai tamimu sakina. Alaihim waladdallin, dan gudun kada ka yi wani saka ko kai wani abu sai ya sa kai wannan, sai ka ce alaihim wa, to yake haka nan ka ɓoye mafitar mimu sakina. Ko kuma wa hum fiha, sai ka ce wa hum fi, wa hum fi, ina mimu sakina, ka ɓoye ta. Ko kuma ka ce wa hum fi, yanzu kuma ka ɓoye mafitar fa'un. Ka kenan ko dai ya zama ka ɓoye mafitar mimun ko ka ɓoye mafitar fa'un, to kowanne ka yi kuskure ne. Shi yasa ke cewa an takhtafi, don kada ka ɓoye mafitar su, ko ka ɓoye mafitar wawun ko mimu sakina, ko ka ɓoye mafitar fa'un ko mafitar mimu sakina. Wasu malamai suka ce a wurin wawun da fa'un ana kiransu ashaddu izharan, wato al-ikhfa'u shafawi ashaddu izharan. Akan samu tangarda a wajen wawun da fa'un. Shi yasa Imam Jazari ya hannuka mai sanda cewa a kula da wurin domin kada ya zama an ɓoye mafitarsu. Ga misali a cikin Alkur'ani mai girma, ya wajaba ga makarantar Alkur'ani mai girma da ya fitar da sautin mimu sakina a duk inda ta zo a cikin wannan hukunce-hukunce guda uku, sannan musamman kuma idan wawun ko fa'un suka zo bayanta. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa Allahu yastahzi'u bihim wa, kaga wawun ta zo bayan mim sakina. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi, kaga fa'un, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Da kuma fadar Allah dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Da kuma inda Allah ke cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha. Duk wawu ce, sai ai taka tsantsan a wajen furcin wawun da ta zo bayan mimu sakina, dan kada a ɓoye mafitar mimun ko a ɓoye mafitar wawun. Haka ma fa'un, kada a ɓoye mafitar fa'un ko a ɓoye mafitar mimu sakina. Sannan al-Imam al-Jazari yake cewa a yi sauna kada a ya zama an yi saktu tsakanin mimu sakina da wawun da kuma ya'un, don mafiyanci wasu suna ƙarawa da ya'un a wajen saktu. Ita fa'un ba a samun saktu a wurinta, amma wajen wawun da ya'un nan ne mafi yawancin makaranta Alkur'ani mai girma suka fi yin saktu. Sai ka ce ghairil maghdubi alaihim wala alaihim wala, ay saktu. Ko kuma ya'un fi tughyanihim ya'mahun, fi tughyanihim ya'mahun. To wannan ya zama saktu. To duka al-Imam al-Jazari yana ƙoƙarin ya hannunka mai sanda a wannan karatu. Alhamdulillah.